Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, wannan da kuke ganin bidiyo ne wanda yake tafiya akan mining na helium. Wannan wasu kayan su ne suka yi oda kuma kayan su ya zo. So insha Allah wanda ka kalla bidiyon nan zaka fahimta, kuma har insha Allah zaka gani zaka yi oda. Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, mai magana har kullum Albasawi. To da farko wannan wani application ne ko kuma wani website ne da suke ba da kayan mining kyauta, wanda alal aƙalla bisa dogon nazari da bincike da aka yi, idan dai har kana mining ɗin yadda ya kamata, to insha Allah a wata dan dala 500, 300 za ka iya samun shi. So wannan kayan kuma idan kai order shi free ne, ba wai abin nan ba ne, ba kuɗi za ka biya ba a kawo ma shi. Wanda yake ba wai iya wannan kaɗai ba ne suka ba wai kamfanin, wasu kamfani ne suka ɗauki nauyin ba da wannan kayan mining, saboda suna so ya zamana cewa a duniya ya zamana an samu miners da yawa, wanda kuma still bisa dogon nazari da bincike sun tabbatar cewa idan har kana US ne, to zai ma wahala ka samu, saboda masu mining a US sun yi yawa. So shi yasa ake so a faɗaɗa abin, kuma insha Allah za ka yi odan shi, za a kawo ma kayan mining ɗinka har inda kake, matuƙar ka bi ƙa'idodin da suke buƙata. So da farko abin da mutum zai yi shine zai koma ya sa suna kamar yadda kuke kallo. Insha Allah yau za mu yi tare saboda za mu cike wannan abin in Allah da kamar yadda kuke gani. Da farko mutum zai amfani da first name ɗin shi kamar yadda kuke gani, sai last name. Sorry, a first name ɗin mun ɗan yi mistake. Sai last name, sai email. Mutum zai amfani da email ɗin shi wanda yake amfani da shi, saboda za su yi ma wannan oda, za a yi ma, za a kawo ma abinka har inda kake. Ya mobile number. So abin da suke buƙata wurin mobile number, yana da kyau ka sa haɗe da country code insha Allah, saboda abin wannan username, sai country. Mutum zai selecting country ɗin shi da yake amfani da shi.
Lallai haka. Exactly.
Sai mutum zai creating password ɗin shi.
Hayaki a kuna ko gan.
So bayan ka danna sign up, za ka ɗan jira shi. Yauwa, so kun ga yanzu haka da mutum sai ka zo ka yi saving ɗin shi saboda gudun mantuwa. So nan wurin za ka zo ka shiga click here to review your back office. Nan ne za ka shiga saboda ka je ka ƙara ke sauran abubuwan da suke buƙata. So bayan ka yi, abin da zai shigo da kai nan wuraren. Wannan shine asalin site ɗinsu na kamfanin wanda suke abin nan. Wannan bidiyon da kuke kallo bidiyoyi ne wanda suke da matuƙar tasiri, wanda suke da matuƙar amfani, kuma mutum zai yi abin nan ɗin shi. So amma sorry, duk da ba gaya muku sunan coin ɗin ba, shine Helium. So mutum zai iya zuwa ya koma cikin wani exchange ko kuma CoinGecko ko CoinMarketCap, insha Allah idan ya rubuta zai gan shi. Wanda a kwanakin baya na san shi ya kai kamar dala 12 ne. So amma yau za mu ga ko yana nawa ne. Wannan shine coins ɗin da suke mining. So kun ga yanzu ya kai 8,000, kun ga wuce dala 12 kenan. Kuma kun ga bisa dogon nazari da bincike ba irin ƙasa yake yi sosai ba. Kun gani, kuka duba chart ɗin nashi, ba maganan ƙasa yake yi ba. Kuma kun ga dai maximum supply ɗin shi gashi nan 223 million ne, shine maximum supply ɗin shi. Wanda idan mutum yana so ya duba website ɗinsu, gashi nan still zai iya zuwa ya ɗauka insha Allah. Kuma ku sani gashi irin exchange ɗin da yake ciki, akwai su. Wa'innan su ne exchange ɗin da yake ciki. Idan kana da buƙatar ka je ka siye shi ko ka yi abin nan. So abin da idan da muna bayani ne akan da mutum zai register, to shi kenan. Kamar yadda muke mai bayani cewa za mu sa shi abin nan a, zan sa muku link ɗin a description ɗin bidiyon nan insha Allah. So abin da mutum zai yi a nan wurin shine za ka zo ka shiga nan wurin, gashi nan wuraren inda ya sa wannan abu guda uku nan za ka zo ka shiga, saboda nan ne zai nuna masu. Kun gan shi abubuwan da yake nuna. Wayannan abubuwan yana da kyau ka tsaya ka kalle shi da kyau saboda ka san inda za ka ɓullo ma al'amarin. To idan ka je ga su nan wannan Helium Track application dashboard, reserve host, ga su nan dai.
So wayannan abubuwan, abin da za ka fara yi, za ka zo ka shiga cikin profile ɗinka saboda ka ɗan gyara abubuwan da baka sa su da kyau ba. Wanda kowanne a cikin wannan yana da kyau in so samu ne mutum ya yi dogon bincike a kan shi saboda ya san me mutum ya kamata ya yi.
Muna da hanya. Zan rufe nan. Na rantsa da girman Allah ina da hanya. Mutanen banza ba na ga mutane sai suke su biyo ta ɓangare na sun ki. Wanda Allah ba shi ya ba shi. Wallahi wallahi ya na ko sun gaba ɗaya Najeriya.
So kun ga akwai ɗan matsalar network kenan.
Na rantsa Allah kuma mahaifiya na. Na rantsa da maka girman Allah. Wanda da shi ne last, wanda shi ne idan wannan ya tura mu wannan, wannan ya tura mu wannan, wannan ya tura mu wannan. To na ƙarshe mai ingizawa.
Kamar a ce chief of army ɗin da ke ƙasa misali.
So kamar yadda nake magana, mutum zai zo ya shiga cikin profile ɗin shi. Idan ka shiga profile ɗinka, za ka ɗan jira shi saboda zai ɗan buɗe. Sorry, na yi mistake. Profile. Kun gan shi? To mutum sai zo ya edit profile. Saboda nan ne ya kamata mutum ya shiga ya ɗan yi editing ɗin abin da zai yi. Saboda dole kaga can kawai dole mutum zai je ƙara dubawa a shin akwai mistake a ciki ko babu mistake information ɗin da ya sa. So kun ga akwai problem na network kenan.
Wanda zai ma abun nan. To ya ce to amma in wai za su yi shortlist ɗin kawai in suna buƙatar ka.
To kun gani wannan yanzu idan akwai mistake sai in gyara. So email ɗina akwai mistake wanda ba akwai abin da na bashi. So sai in zo in ce saving. So kun gan shi na yi saving ɗin shi, sannan in zo in je edit HNT wallet ɗina. Nan ma mutum zai je ya shiga saboda mutum ya san ya ɗan gyara duka abubuwan shi. So kun gan shi nan. So bayan kun shiga ya buɗe, nan wurin wajen nan commission ɗin nan mutum zai shiga. So bara dai in mai da shi, in cire shi daga desktop saboda waya ne yadda mutane za su fi gani clearly. Sai ka shiga commission back office ɗin nan, nan zai buɗe ma. So a nan wuraren in muka kalla, wannan username ɗina ne. So kowanne za su bashi password ɗin shi a nan wuraren. Kun gan shi ko? So wannan shine password ɗin. Gashi nan kamar da kuke kallo na yi copy. Nan shine password ɗin, wannan shine username ɗin, ba wai wancan wanda ka yi amfani da shi ba. To mutum abin da zai kawai zai paste ɗin shi a nan sai ya login.
Aka kawo shaidun da aka cika shi da aka ce shi Muhammadu da sa hannu akan.
Yawwa to kun gan shi a nan wuraren. So wannan yana da shi ne abun nan da na yi na abun nan ɗina ga irregular contact ɗina shi, wato upline ɗina ga shi nan. So abin da zan yi a nan shi ne Yawwa to abin da bayan an buɗe ya shigo nan wuraren, to shine mutum zai shiga wurin profile ɗin can nashi nan wuraren kenan.
Ni ban sani ba.
Nan ma za ka je ka ƙara editing saboda ka tabbatar da abubuwan akwai my profile, nan mutum zai shiga.
Ba abin da ya samu ko ka
So wannan in ba ku manta ba, akwai username ɗina a can wurin wanda shine mutum zai amfani da shi.
Aka sa a galan. Wato kai ma ka sha me yayi.
Sai nan password ɗin da suka bani shine mutum zai je login ɗin shi. So kun gan shi dai nan ɗin ne dai ya ƙara yi abin nan. Kun gan shi, wannan shine abuna. So abin da zan yi saboda ta nan ɗin ne profile ɗin dai zan ƙara shiga.
Sai ba
Yauwa, so a nan wuraren in kuka kalla, akwai abubuwan da su ma wanda ya kamata mutum ya sa su da address ɗin shi. So misali kamar yanzu abin da mutum zai fara yi a nan shine zai shiga wurin edit personal information ɗin nan. Saboda nan ne za ka je ka sa asalin cikakkun wannan abubuwan da za a yi ma, za a kawo ma. So nan wurin abin da mutum zai yi, company name idan kana da shi, it's not compulsory, optional ne. In kana da shi, in baka da shi to tunda ni ina amfani da wani. So shine nake amfani da shi. Sai nan date of birth yana da matuƙar fa'ida mutum ya sa date of birth ɗin da yake amfani da shi domin gudun matsala. Sai shekaran da mutum yake amfani da shi. Sai date of birth, gender kenan. Sai wa'innan abubuwan su ma ba abun nan compulsory ba ne. So kun ga wannan shine email address ɗin da mutum zai yi email ɗin shi.
Zai ɗan bura benci.
Kun ga ɗazu na yi mistake akwai shi sa na zo ne don updating ɗin.
Wutan da aka bari kai je kai kana ina?
Sai mana mutum idan yana da wasu abubuwa da mutum zai sa, to in babu kawai sai ya save. So still in ba ku manta ba, gashi nan dai saboda na riga na yi. Wannan shine zai baka access cewa eh, wannan wurin naka ne. So in ba ku manta ba, na je na yi amfani da as in personal information. So yanzu abin da ya rage min, na ɗan yi editing, abin da ya rage min a nan shine zan kuma email edit address ɗin nan. So nan zip code ɗin kowane gari da kuka sani yana da nashi, kowace ƙasa, kowane gari akwai nashi. So abin da za ka yi inda za ka gane naka shine abin da za ka yi, sai ka koma ka shiga misali ko cikin Chrome, to sai ka rubuta zip code. Zip code, tunda ni ina Zaria ne, so sai rubuta misali zip code Zaria. Wannan kun ga Najeriya ne, sai in sa Zaria. Bayan ka sa Zaria, to a nan idan ya buɗe ma zai baka wurare daban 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 na Zaria. So kun gan su gashi can town and area na misali ina baku idan tunda ni amfani da nawa nake nan wurin, to in na shiga gashi nan ko in sa duk wanda na shiga dai a nan wurin zai bani. So kun gan su a nan wuraren gasu nan duka zan ɗauke su. Nan a cikin Zaria kenan. Idan misali mutum yana yankin Samaru ne, to a nan ma akwai inda zai shiga zip code Samaru kamar yadda kuka gani shine ya sa ko Sabon Gari. So ni nawa na riga na san nawa shine wannan. So sai address line number inda za a biyo ka a kawo kuma kayan nan kenan. So sai mu sa, bara in sa inda nake opposite LEA Primary School Gusau Zaria. To nan ma abin da zan ƙara yi kenan. Sai city ɗina in sa Zaria tunda ina Zaria ne, under Zaria. Sai nan state ɗina ya koma in sa state Kaduna. So kamar dai nan company OCO Albasawi nake amfani da shi. Shipping still zip code ɗina 18106, wannan shine nawa. Sai address ɗina shipping city state in sa Zaria. Nan dai still Kaduna State in sa state ɗina Nigeria. Shipping telephone number, kar dai mu manta mutum ya sa country code ɗin shi. Saboda shi ne za su kira ka su kawo ma kayan ka. Bayan mutum ya gama sai je danna saving. So bayan ka gama wannan shine. So bidiyon ya ɗan so ɗan yi tsawo kamar yadda kuke kallo, ga information ɗina na sa. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan sa maku yadda mutum zai je clicking order ɗin shi na shi wannan abin da muke buƙata ana. Idan ka yi sabon zuwa ne, so muna so ka subscribe sannan ka share. Wannan abu ne wanda yake damar da zaka samu kuɗi, ba ma kai ba, 'yan uwa za su samu kuɗaɗe sosai masu matuƙar yawa. Wanda an ce a sati, sorry, a wata mutum zai iya samun dala 200 zuwa 300. Wanda idan muka ce zamu calculating dala a halin da muke ciki yanzu, so ga currency converter misali ka bashi ma dala 300 duk wata za ka samu. Kun ga kuma wani abu ne wanda za ka dinga mining ba wai da aiki ba kuɗi za ka sa ba, dala 300 123,000 misali. So kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata mutum ya mai da hankali a kan shi. So wannan shine abin da yake kai yanzu insha Allah. So in Allah ya yarda, kamar da nake mana magana, ku mana sharing na wannan abun saboda tun ne za mu samu abun nan ɗin shi. Ku mana sharing ɗin shi sosai na saboda mu samu yawan subscribers. Insha Allah kowa zai samu. Kuma in Allah ya yarda idan har ka bi ƙa'idodin nan da kamar yadda kuka ga na bi, to insha Allah kai ma za ka samu link ɗinka, za ka samu wannan kayan order kuma za su kawo ma har inda kake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Muna buƙatar liking da subscribing insha Allah.